Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta. Manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Al'ummar Najeriya, al'ummar Arewa da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi kasan ɗan adam waton zai iya faɗa duk abin da ya ga dama a siyasance kuma a cikin siyasa. Abin da Bola yake faɗi ya faɗa ra'ayinsa kuma abin da yake zaton zai tabbata ne. Amma inda matar za ta kada mijin, kamar yadda yake cewa ina tare da yawan gwamnoni da 'yan majalisu, zan tunatar da mai girma shugaban ƙasa, talakawa dai ba sa tare da shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ya kamata kuma ya san cewa talakawa ba sa tare da shi. Kuma ya kamata ya san cewa duk gwamnonin nan babu wanda zai ce da talakawa su fito su fito saboda shi, babu shi. Haka wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya ko sanatoci duka gaba ɗaya ba su da ragama da za su ce talakawa su fito su fito su zo su zaɓe shi, illa ƙalilan. To don haka wannan kamar ƙiyasi da yake yi, gaskiya koma baya ya sake tunani irin na siyasa, ya sake tunani halin da talakawa suke ciki, ya sake tunanin halin da ƙasa take ciki wajen rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, ya sake tunanin halin da ƙasa ta shiga na rage darajar naira da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa da al'umma suke ciki, da halin ni'yasu da al'umma suke ciki. To idan ya wannan karatun ba in ya so daga ƙarshe sai ya san yadda zai iya kawo gyara, domin kamar yadda yake cewa wannan magana tasa ta tabbata. Amma in dai ba gyara mai girma shugaban ƙasa ka yi, gyaran kuma na gaggawa, to ina ganin wankin hula zai kai mai wankin hula dare. Wannan shine magana ta gaskiya, kan mu yaudari kanmu. Da a ce ina samun waɗanda suke gaya masa gaskiya masu yawa, kamar inda mai girma Ribadu yake gaya mashi gaskiya, irin mai girma Matawalle defense minista yake gaya masa gaskiya, suke yaƙi akan yaƙin neman zaɓensa don ya koma 2011, da irin su masu girma DSP Sanata Barau Jibrin suke yi don su ga cewa ya koma. To magana ta gaskiya ta kamata ya dinga ɗaukan shawararsu, in ma ba a ɗaukan shawararsu. Saboda abin da ya sa, idan ka ɗauki mai girma DSP Sanata Barau Jibrin, ba abin da yake buƙata illa ya ga Bola Tinubu ya ci zaɓe, kuma duk yaƙin da yake da duk shige da ficen da yake so yake ga Bola Tinubu ya ci zaɓe. Kuma dukkan irin abubuwan da yake yi, babu abin da yake gabansa illa ya ga Bola Tinubu ya sake maimaitawa, da duk irin shige da ficen da yake da ƙoƙarin da yake yi Sanata Barau Jibrin. Haka kuma idan ka ɗauki Matawalle, shi ma irin aikin da yake, shi ba ma Matawalle gaba ɗaya ya haƙura da takarar gwamnansa saboda ya ga cewa cimma burinsa, mai girma shugaban ƙasa ya koma. Sannan babu abin da yake gabansa illa yanzu ya zai yi ya yi kamfen na shugaban ƙasa a jihohi 36. Wannan duk aikin Matawalle ne, ya bar komai gaba ɗaya, ya zama kawai ina za ka, aikin mai girma shugaban ƙasa, daga ina kake, aikin mai girma shugaban ƙasa. In dare ne, in rana ne, ba shi da wata magana illa magana shugaban ƙasa, tuntuɓar mutane a kowane ɓangare tun daga local government har ya zuwa state, tuntuɓar al'umma, tuntuɓar shugabanni. Matawalle ya kai jarumi akan wannan, domin buƙatarsa gaba ɗaya ya sauke ta akan buƙatar Tinubu. Bare uwa uba in ka duba mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu, shi kuma wannan shakundum kenan. Saboda ina ganin tasirin ma da Tinubu yake da shi a arewa, tasiri ne da aikin da mai girma Nuhu Ribadu yake yi ba dare ba rana. Babu shakka waɗannan jaruman mutane, waɗannan taurari da irin Kabiru Masari, shi ma abin da yake kenan, jekanan jekanan. Na ga kwanan nan ma je ya buɗe masallaci a Masari, kuma duk ya gayyaci malamai da sauransu. To don haka abin da Nuhu Ribadu yake yi, magana ta gaskiya, ba don suna ba Tinubu shawara ba, ban sani ba ko ina ɗauka ko ba ya ɗauka, amma suna gaya musu shawara ta gaskiya, ga yadda za a yi a ci zaɓe, ga yadda za a yi a samu zaman lafiya a Najeriya, aikin Nuhu Ribadu kenan. Ga yadda za a yi a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya, aikin Nuhu Ribadu kenan. Ba dare ba rana, abin da yake yi kenan. Don haka in har waɗannan zakakuran mutane taurari guda huɗu, Nuhu Ribadu, Barau Jibrin, da mai girma Matawalle Defense Minister, da Kabiru Masari, irin aikin da suke na su ga cewa lalle ba dare ba rana Allah Ubangiji ya sa Tinubu ya samu nasara, ba ƙaramin abu ne, sai dai inda mata za ta kada miji.
To amma idan ka kalli